A ƙasar Nijar. A hirar rantsuwarsa ta kama aiki a lokacin da ya ɗauki wannan alƙawari, wato da ya ce ya sanar da shirinsa na ba sani ba sabo na farauto duk wani mahandamin kuɗin ƙasa. Jaridar ta ce lamarin ya yi ma 'yan ƙasa daɗi, amma daga bisani lamarin ya zamo tamkar waƙe. Jaridar ta kuma ci gaba da cewa tabbas idan ana so a magance irin waɗannan matsalolin da suka danganci yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar Nijar, ba makawa lallai sai gwamnati ta riƙa saka ido akan irin waɗanda suke kuɗance wannan a kai tsaye. Wato jaridar ta ƙara da cewa a zamanin mulkin su Bazoum ɗin ne fa aka samu waɗansu waɗanda ba su da ko dala, amma cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci suka kuɗance suka zamo hamshaƙan masu kuɗi. Jaridar ta ce ko daga cikinsu akwai waɗansu manyan makusanta masu mulki, 'yan siyasa da sauransu, amma kawo yanzu ba a je an gurfanar da su.